Manoma suna faɗar ra'ayinsu, da 'yan kasuwa suna faɗar ra'ayinsu, da 'yan makaranta suna faɗar ra'ayinsu, da likitocinmu suna faɗar ra'ayinsu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Tushen Ciwo da Lafiya. Tushen Ciwo da Lafiya shiri ne wanda yake bibiya tare da bincike har ma da zaƙulo irin yadda cuta kan wanzu a jikin ɗan adam, tare da bayani akan hanyoyin da za a daƙile ci gaban ciwon har ma a kawar da ciwon daga jikin ɗan adam baki ɗaya. Ƙarƙashin wato hukumar, ko in ce hukumar lafiya ta CAMP, wato Complementary and Alternative Medicine, wanda ƙwararru ne a duniya, kuma hukumar lafiya ta duniya ko ƙungiyar lafiya ta duniya ta sahale tare da amincewa da yadda ake samun ƙwararru sukan iya kula da lafiyar ɗan adam har ma a samu nasara wajen ganin an daƙile ci gaban ciwo a jikin ɗan adam baki ɗaya. Ga dukkanin waɗanda suke bibiyar wannan shiri, mukan kawo muku shi duk ranar Laraba, kuma muna tattauna da Dr. Bello wanda yake yin bayani kamar yadda masu bibiyar mu za ku tabbatar. Ko a makon da ya gabata mun tattauna tare da shi har ma ya fara bayani akan yadda ciwon hawan jini yake da kuma irin yadda wasu ke kallon ciwon da kuma yadda yake kama jikin mutane, musamman waɗanda shekarunsu suka haura 60. A wannan lokaci ma muna tare da shi, zai sallama a gare ku insha Allahu, sannan ku ji batun da za mu tattauna a wannan rana. Dakta, ga ka masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa masu saurare da bibiyar shirin wannan shiri a kowane lokaci domin wato ilimtarwa akan abin da ya shafi harkar lafiya a mahangar complementary and alternative medicine. Kamar yadda jama'a suka sani cewa muna tattaunawa ne akan wato tushen ciwo da lafiya, wato kallon ciwo daga tushe, wanda kallon ciwo daga tushe yana da alaƙa da jikunan mutane mabambanta daban-daban. Ma'ana shi ne kowane jiki da yadda yake karɓar magani, kowane jiki da yadda yake karɓar cima, kowane jiki da yadda yake ginuwa, kowane jiki da yadda yake sabunta kansa da kansa, sannan kowane jiki da yanda yake wato ba wa ciwo damar ya zauna a cikin jikin ko kuma ya ci gaba da yaƙar ciwon har sai ciwon ya bar jikin. Wannan ya bambanta ne da zubin jikinmu da inda muke rayuwa da cimar da ake amfani da ita a yau da gobe a matsayin abinci.
Na'am. To, kamar yadda ya yi bayani a makon da ya gabata, dukkanin ɗan adam wato kowanne da yanayin irin larurar da take iya kama shi, kuma kowanne kamar yadda masu salon magana kan ce abincin wani gubar wani, wani zai iya cin abinci ya zauna lafiya, wani kuma ƙila hakan ya haifar masa da matsala a gangar jikinsa ko a lafiyarsa baki ɗaya. To, a wannan rana masu kallo za su so su ji shi kansa rabe-raben jiki, kamar yadda kake magana akan akwai ruhi, akwai gangar jiki, ita kanta gangar akwai tsoka, akwai abubuwa da dama, akwai gaɓoɓi daban-daban. Masu kallo za su ce to ai ɗan adam kawai ɗaya ne misali a haɗe ga shi nan, abin da aka fi iya ganewa kawai cuta guda ɗaya ce wadda takan iya kama kowa, musamman idan muka kalli cutuka da sukan iya faruwa a wasu lokuta, kamar lokacin zafi da akan iya samun yawan sauro, kowa za ka iya ji yana da zazzaɓi da sauransu. Ana ɗaukar mutum kawai duka mutane mutane ne, kowanne wato cuta tana iya, cutar da ta kama wannan tana iya kama wancan, maganin da ya wa wannan zai iya yi wa wani. Shi kansa mutum ka ce akwai rabe-rabe a jikinsa, yaya rabe-raben suke a jikin ɗan adam?
To, kamar yadda masu saurare suke bibiyar shirinmu, kada mu manta muna tattaunawa ne akan falsafa da fahimta ta complementary and alternative medicine, ta yanda wanda suka karanta complementary alternative medicine suke kallon jikin mutum ya sha bamban da Tsarin kiwon lafiya da muka sani wanda ake kallo na asibitoci.
Na'am.
A tsarin complementary alternative medicine, su kansu mutanen ma daban-daban ne.
Mm.
Mafi yawanci in muka ɗauki wasu daga cikin falasafa da fahimta ta wasu daga cikin ɓangare na complementary alternative medicine, sun kasa jikin mutane gida uku.
Mm.
Ma'ana shi kansa jikin, ba magana akan wai wannan na da hanta, wannan na da hanta ba, wannan na da ƙoda, wannan na da ƙoda ba.
Mm.
Ba magana ake ta wannan na da hanji, wannan na da hanji ba.
Mm. Mm.
Ba magana ake na ya aikin ƙoda yake kaɗai ba. Ana magana ne akan shi kansa zubin jikin ma, jikunan kala uku wasu mahanga suka kalle su.
Na'am.
Jikin farko shine mafi yawanci jikin da yake yana da kaurin fata, fata tana da kauri da yawa, sannan kuma jikin yana da wato ruwa da yawa a cikinsa, sannan yana da yawan tsokoki a cikin jikinsa, sannan kuma at the same time shape ɗin jikin wato yana da wani yanayi wanda in ka gan shi za ka iya cewa wato ba za ka iya raba shi a tsakiya ya rabu ba, sai ka ga sai an wayi gari wani ɓangare ya fi wani ɓangare yawa.
Mm.
Wannan kalar jikin, cututtukan da suke kama shi daban.
Ana iya samunsa a cikin mutane.
Ana iya samunsa a cikin mutane.
Mm.
Cimarsa da take da damar ta sabunta gaɓoɓin cikin jikin daban da cimar da ake iya amfani da ita wala Allah ko yake amfani da ita a lokacin da yake cin cimarsa. Saboda haka abin da ya sa kowane lokaci wanda yake magana akan complementary medicine yake alaƙanta maganganun rashin lafiya da cima, saboda mutum ba zai rayu akan Panadol ba.
Mm. Mm.
Mutum ba zai rayu misali akan wato Augmentin ba, misali Augmentin ko maganin kashe.
Ma'ana mutum dai ba zai rayu a kan shan wasu ƙwayoyi.
Rayuwar da sabunta jiki da wato farfaɗo da naƙasu ko kuma rashin daidaiton jiki duka ya ta'allaka ne a yankin da kake rayuwa da cimar da kake yi.
Mm. Daga ci.
Ba ya ta'allaka ba ne akan maganin da aka tura don ya je ya kashe ƙwayoyin cututtuka. Shi yasa ba za ka iya dawo da lafiyar gangar jiki ta zama ta daidaita ta yadda jikin zai fara gane kansa da kansa a matsayin wanda ya kamu da wani ciwo, ciwon kuma jikin ya shirya yaƙi kansa ciwon akan kansa, ba ka tura wani abu ya je yaƙi ciwon ba. Shi jikin ne yake fara yaƙar ciwo matakin farko kafin kai supporting ɗin jikin da wani abu da za ka taimaka a matsayin magani. To
Ba mamaki hakan ne ke taimakawa wajen wato idan mutum ya tuntuɓi ƙwararru a wannan ɓangare, ko da ciwon zai iya kama shi ba zai tasiri yadda ya kamata ba.
ba zai tasiri, haka ne ƙwarai da gaske. Wannan shine kusan babban abin da muke magana a kai.
Na'am.
Sannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu a taƙaice, saboda lokaci ba zai ba mu dama mu buɗe abubuwan da muke tattaunawa da yawa da faɗi ba.
Mm. Mm.
Amma dai wannan zubin jikin yana nan, yana da alamominsa, yana da gaɓoɓin da suke yawan samun rauni a mafi yawancin lokuta, ko a matakin yarinta, ko a mataki na tsaka-tsaki, ko kuma a mataki na ƙarshe wanda daga shekara 40 abin da ya sama.
Mm.
Duka kalar jikin kansa shi ke determining, ma'ana shi ke nuna alamar waɗanne cututtuka ne jikin zai fi fama da su, wace gaɓa ce za ta kasance tana da naƙasu ko kuma za ta yi wahalar warware matsalar ta akan kanta sai an aika mata maganin da zai supporting ita wannan gaɓar. Haka akwai jiki na biyu wanda ake kiransa tsaka-tsakin jiki. Tsaka-tsakin jiki shine jikin da is very sensitive. Wani irin jiki ne a ɗabi'a wanda yake shi jiki ne wanda ko me aka aika masa nan da nan zai karɓi abun.
Mm.
Bayan ya karɓi abun, yanzun nan zai fara amfanar abun ko kuma abun ya fara yi masa wata illa. Ko mafi yawanci jiki ne wanda yake baya jurewa wato ciwo.
Mm.
Ko yaya ciwo ya zo da zafi da zugi da makamantansu za su hana jikin natsuwa ta yadda shi mai jikin zai yi ƙoƙari ya kai kansa zuwa ga ma'aikacin lafiya ta yadda zai ba shi kulawa ta musamman ko kuma wata gudunmawa na musamman akan yadda wato za a yaƙi wannan matsalar. Kalar jikin ne haka, ɗabi'un jikin ne haka.
Mm. Mm.
Wato gangar jiki daban, ita kanta ɗabi'ar halayyar jiki daban. Gangar jiki kasancewarta ta gangar jiki ba za ta iya wato yin waɗansu abubuwa na al'ajabi ba, na abin mamaki ba game da yadda jikin ke karɓar bayanan cima Ko bayanan yankin da jikin yake rayuwa, ko bayanan cututtuka suna rayuwa, ka gane, a kan shi kansa jikin, ko kuma bayanan yadda shi kansa jikin ke yaƙar, yadda yake yaƙar ciwo a cikin jiki, duka jikunan sun bambanta. Wannan yake nuna ma cewa a ƙasashen da suka ci gaba, yankin da suke tattaunawa akan wannan magana da muke tattaunawa, za ka ga kiwon lafiyarsu ya sha bamban da yankunanmu na nan ƙasar, wadda mafi yawanci har izuwa yanzu ba a kai wannan matakin da muke tattaunawa a kansa ba. Amma tun da yanzu ci gaba na ilimi ya zo, ana ganin an zo wurin, watakila wala Allah mu ga wani yanayi wanda zai ba mu dama mu kai gabar da muke son mu tattauna, matuƙar muna son mu yi magana akan ci gaban lafiya a mahanga ta complementary and alternative medicine.
Na'am, masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin wato Tushen Ciwo da Lafiya, muna tattauna da Dr. Bello. A wannan rana kamar yadda kuke gani muna tattauna akan abin da ya shafi shi kansa gangar jikin. Kuma ya fara bayani akan wato dukkan ɗan adam kowanne ɗabi'unsa da cimarsa ya danganta da yanayin yankin kuma da yake rayuwa. Wannan shi yake ba shi dama na yadda wato zai gina rayuwarsa ta yadda zai wato amfana wa kansa da lafiyar jikinsa wajen ganin wato ta hanyar cima da yake da kuma irin yankin da yake a wannan wuri. Za mu karɓi saƙo, za mu dawo bayan mun karɓi saƙon kuma.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Bayan kamar yadda kake magana akan ita kanta gangar jiki da kuma gaɓoɓi, a yadda ake iya kallon gangar jiki wato ba a iya ganin ta a zahiri a haka. Sannan kuma gaɓa kamar yadda kake magana, yadda ake magana in aka ce gaɓa a Hausa, gaɓa ana nufin kamar gaɓoɓi da akan iya ganin su. Yaya bambancin gaɓoɓin da ake iya ganin su na jikin ɗan adam da kuma waɗanda ba a ganin su? Kuma gangar jikin ta haɗa da fata, tsoka duk da take jikin ɗan adam?
In aka yi maganar gaɓoɓi na cikin jiki, ana magana ne ɓoyayyun gaɓoɓi waɗanda suke tafiyar da aikace-aikacen cikin jiki da wajen jiki, da kuma gaɓoɓin da suke wajen jiki wanda ido ke iya ganin su, hannu ke iya taɓa su.
Na'am. Kamar waɗanne?
Misali kamar gaɓarka ta gwiwa Gwiwar ƙafa ko kuma gwiwa ta hannu, ko kuma gaɓarka ta kunne ko ido, ita ma gaɓa ce mai zaman kanta.
Na'am.
Ko kuma misali baki da cikin baki, ita ma gaɓa ce mai zaman kanta. Haƙoranka da makamantansu duk gaɓoɓi ne masu zaman kansu. To waɗannan kaga gaɓoɓi ne waɗanda za ka iya taɓa su da hannunka, ka gane, kuma kana jin su a jikinka. Kuma wala Allah kana ma tasarrafi da su.
Kuma wani zai iya gani.
Kamar yanzu misali ƙafarka, in kana buƙatar gudu za ka yi gudu da ita. Idan kana buƙatar hannunka ya amfani, ka yi amfani da shi wajen ɗaga wani abu ko cire wani abu, gaɓa ce a jikinka da za ka yi amfani da ita.
Na'am.
Wala Allah da za ka rasa wannan gaɓar, za ka ga akwai abubuwa da yawa za ka samu tawaya a aikace aikacenka. To cikin jiki akwai gaɓoɓi, kamar irin su misali hanta gaɓa ce mai zaman kanta. Kamar ƙoda gaɓa ce mai zaman kanta. Kamar sefa gaɓa ce mai zaman kanta. Kamar hanji gaba ɗayansa tun daga farkonsa har ƙarshensa gaɓa ce mai zaman kanta. Kamar misali in ka ɗauki wato huhu gaɓa ce mai zaman kanta. Ko haka ne ko?
Na'am.
In ka ɗauki mafitsara da take tara fitsari ta ajiye shi lokacin yin sa yayi, gaɓa ce mai zaman kanta. Ƙoda take cicciro fitsarin misali ta tace shi, ita ma gaɓa ce mai zaman kanta. To abin da ake magana shine gaɓoɓi waɗanda suke tafiyar da aikin cikin jiki, kama daga daidaita lafiyar cikin jiki, sabunta cikin jiki, warware matsaloli waɗanda in suka fita daga cikin wannan gaɓar suka shiga cikin hanyoyin jini suka zagaya cikin jiki za su haifar da cututtuka. Waɗannan su ne ake magana, su ne muke maganar gaɓoɓi.
Na'am.
Shi kuma zubin jiki, yadda zahirin zubin jikin yake, wani za a ce mai kauri ne, wani siriri ne, wani dogo ne, makamantansu. To shi kansa zubin jikin, kamar yadda muka yi magana a wata mahanga ta kiwon lafiya a ƙarƙashin complementary medicine, suna kallanta a wato mahanga uku. Zubin jiki da muka yi magana na farko, da zubin jiki da muka yi magana tsaka-tsaki, da zubin jiki da muka yi magana na ƙarshe wanda yanzu ba mu magana sa ba, za mu magana sa, wanda shine zubin jiki wanda yake mara kauri, siririn jiki mara kauri, wanda yake mafi yawanci ɗabi'un wannan jikin ɗabi'u ne mafi yawanci na wani yanayi da is much more sensitive, ma'ana yana da wato saurin karɓar saƙo sama da jiki tsaka-tsaki.
Na'am. Karɓar saƙo.
Kuma mafi ya fi kowanne, ya fi kowanne.
Ya fi kowanne, ko a iya cewa ya fi kowanne saurin karɓar saƙo.
Sannan mafi yawanci saƙon ciwo ko saƙon lafiya.
Na'am.
Dan saƙonnin guda biyu ne, ko saƙon daidaito a cikin wadatuwar lafiya, ko saƙon rashin daidaito yayin da ciwo zai wanzu. In muka ce ciwo a nan, ba muna magana akan kaina na ciwo, ƙafata na ciwo, wuyana na ciwo, ba shine ciwo ba.
Na'am.
Shine zoɓawar wasu daga cikin gaɓoɓi na cikin jiki wanda suke dawwamar da lafiyar jikinka, wato ya cika wata cika ta yadda za ka riƙa samun nishaɗi da annashawa da zai baka dama kai tunani mai kyau. Sannan bayan ka yi tunani mai kyau, ka yi duk abin da kake so ka yi cikin nishaɗi, ta yadda za ka riƙa samar da wato wata fikira da ƙirƙira da wani yanayi na musamman wanda duk lokacin da aka kalli wannan abun an san jiki mai lafiya ne samar da wannan abun, ba jikin da ba shi da lafiya ba.
Na'am.
So wannan gaɓoɓin su muke magana a kansu. So a lokacin da aka ce jiki ya zoɓa ko bai samar da ciwo da za a kai ƙara ciwon zuwa ga ma'aikacin lafiya ba, to jikin ya riga ya zoɓa, ka gane, wannan zoɓawar tasa tana da alaƙa ne da daƙilewar aikin wata gaɓa daga cikin jiki wacce ta yi affecting ɗin wajen jiki.
Na'am. Wannan kuma ba za a iya ganewa ba sai an tuntuɓi ƙwararru a ɓangaren complementary and alternative medicine, musamman Belshams Global Holistics Medicine da ke nan wato a kusa da tashar jirgin ƙasa ta ƙasa, wato Nigerian Railway a nan Kano, lamba 1 kenan.
Dole sai an tuntuɓi ƙwararru medicine center
Za ku iya tuntuɓa kamar yadda kuke gani, ga adireshin nan, ga kuma lambar waya nan, har ma da ta WhatsApp da za ku iya tuntuɓa a kai. To bayan ga mutum ya ji ta yaya, kamar yadda kake magana akan zoɓawar jiki, ana iya samun sa ta hanyar wato sauyi na cima kenan, ko kuma yanayi na karɓar saƙo, musamman yanayi na gari ko kuma yanayi na Da yake iya sauyawa zafi zuwa sanyi da sauransu.
Yauwa, idan misali muka ɗauki kamar wannan lokacin da muke magana a kansa, wanda yake shine lokacin sanyi.
Na sanyi.
Lokacin sanyi lokaci ne wanda yake yana da ɗabi'a ta wato sanyanta.
Na'am.
Sannan gaɓoɓin da suke cikin jiki waɗanda suke da alaƙa da sanyanta su ne kamar misali a huhu. Idan muka ɗauki huhu za mu ga cewa wata gaɓa ce muhimmiya wacce take taimakawa wajen tasarifin iskar da kake amfani da ita a cikin jikinka gabaki ɗaya. Kamar yadda muka yi magana a shirin baya cewa ɗan adam yana rayuwa ne a cikin duniyar nan, kuma ita wannan duniyar ɗan adam ke rayuwa a cikinta, ɗan adam ɗin na da alaƙa da dukkan abin da yake cikin duniyar.
Na'am.
Babu wani abu da yake baya ga ɗan adam, yana da alaƙa da dukkan abu. Saboda haka idan ka ɗauki wannan iskar, wannan sararin saman da muke da shi, iska ce a cikinsa.
Na'am.
Wannan iskar kowane lokaci akwai alaƙa tsakanin ka da wannan iskar ta kusa.
Na'am.
Alaƙar ita ce za ka ɗauki iskar ka kai ta cikin huhunka, huhunka za ta sarrafa iskar. Bayan ta sarrafa iskar, jiki zai karɓi iskar da aka sarrafa, sannan kuma ya gudanar da aikace-aikacen cikin jiki na sabunta shi kansa jikin. Jikin ba zai sabunta ba. In muka ce sabuntawa shine a nan, kamar yadda kowane abu yana da expiring date ko?
Eh. Na'am.
Idan expiring date ɗinsa ya lalace ya ƙare, akwai yiwuwar wa'adinsa ya ƙare, akwai yiwuwar me wannan abun za a buƙaci sabunta shi, aikinsa zai ƙasa.
Ko wa'adi. A sabunta shi. Aikinsa zai ƙasa.
To yiwuwar aikin gaɓoɓinka su yi ƙasa yana da alaƙa da wato rashin tasarrafin iskar da ake ɗauka daga sararin samaniya zuwa cikin jikinka. Wa ke ɗaukar ta?
Na'am.
Numfashinka. Ina yake kai ta? Huhunka. Huhun me yake da ita? Sarrafa ta yake. Shi jikinka zai sarrafa shi huhun yana daga cikin wata gaba a cikin jikinka. Saboda haka yana buƙatar ya sarrafa iskar 100% ta yadda iskar cutar take cikin iskar ba ta cutar da kai ba. Sannan shi kansa huhun ba zai cutu daga cikin cutar da aka ɗauka daga iskar ba. Sannan kuma gaɓoɓinka da za a sarrafa musu da za a rarraba musu iskar, su sarrafa iskar ta hanyar da yadda za su iya sabunta kansu da kansu daga iskar da aka zuƙa, shi kansa ka gane gaɓoɓin gabaki ɗayansu ba za su samu wasu naƙasu a wannan yanayin ba. Saboda haka wannan abubuwa in muka ɗauka za mu ga cewa in muka ɗauki wannan lokaci, lokaci ne da element, lokaci ne da wato iskar ke shugabantar dukkan nahiyar da muke rayuwa a yanzu. Ita ke shugabantar wannan lokaci. Saboda haka ita ce tafi yawa, ita ce take wani yanayi wadda darajarta da kwalitinta da ingancinta duka ya ƙaru, sannan jikinka kuma zai karɓe ta, sannan karɓarta akai akai da makamantansu yana daga cikin yiwuwar gaɓar da take tasarrafin wannan iskar ya zamanto ta zama busy, ta zama kowane lokaci cikin aiki take na yanayin yadda lokacin ya zo daidai da lokacin iskar da muke magana a kansa. Wannan yana daga cikin dalilai na ganin yadda abubuwa suke kama ita gaɓar sakamakon gajiyawa, kamar irin su ciwon asma, kamar irin su matsalolin wato TB, kamar irin su matsalolin kaurin majina a cikin hanyoyin iska da toshewar kansa hanyoyin gabaki ɗayansu da daskarewar majinar ta zamanto cewa ta zama ta daskare da tattoshewar hanyoyin numfashi.
Na'am.
Duk kusan irin waɗannan lokacin shine lokaci da aka fi yawan ganin irin waɗannan matsalolin. Ba wani abu ba ne ba, kawai abu ne da yake da buƙatar bibiyar ma'aikata lafiya ƙwararru wanda za su yi amfani da abubuwa wato na natural wanda ba su da illa ta yadda za a iya warware matsalar ba tare da an sha wasu daga cikin ƙwayoyi masu guba da matuƙa ba, ta yadda za su iya jirkita ɗabi'ar gabaki ɗaya, shi kansa jikin ma ya zamanto a garin neman garin gyaran giro, garin gyaran gira ko an rasa ido gabaki ɗaya.
Gira. Garin neman gira a rasa ido. To masu kallon mu, saboda yanayin lokaci dole a nan za mu dakatar da shirin, alabashi mako mai zuwa za mu ɗora. Dakta, a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda masu sauraro suke bibiyar shirin mu a kowane lokaci, muna sanar da jama'a a cibiyar mu a shirye take ta taimaki mutane ta ɓangarori daban-daban akan abin da shafi harkar kiwon lafiya. Sannan kuma a cibiyar mu ba ta ta'allaka ba ne akan karɓar kuɗaɗe kawai haka na hannun mutane. A cibiyar mu ta damu da kiwon lafiyar jama'a da kuma bibiyar yadda ciwon ke ci gaba da kuma agaji na musamman ga mutanen da suke da buƙatar taimako.
Masha Allah. A ƙarin bayani akan magana sa shine, wato wannan cibiya ba tana duk dai yanayin da kake ciki, ba lallai wai sai mai kuɗi ba. Duk yanayin da kake ciki za ka iya tuntuɓar wannan cibiya kuma za a baka kulawa daidai yadda ya kamata tare da samun biyan buƙata daga dukkanin irin cutar da take damun ɗan adam. Muna godiya Dakta. Madadin sa da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa in Allah ya kai mu lokaci. Muna
Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.